A cikin wannan lokaci dai babu abin da duk duniya take magana a kai kamar wannan cuta da ta ɓullo kuma ta tsaida duk wani shige da fice a tsakankanin ƙasashe.
Kana wajen.
To daga cikin miliyoyin mutanen da suke ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan al'amari, mun ɗauko muku wasu daga cikin maganganun mutanenmu na Kannywood, wato jarumi Nuhu Abdullahi da kuma mawaƙi Naziru M. Ahmad, inda suka yi maganganu masu amfani.
Mu ne ai number one, mu cinye su mu daga ko.
Yanzu kuma bari mu fara saka muku maganar Naziru M. Ahmad, daga bisani kuma sai mu ga shi kuma abin da Nuhu Abdullahi ya faɗa.
Coronavirus ta zama kamar wani wata annoba ce babba da ta addabi duniya. Na ga ni dai tun haihuwata wannan ne abu na farko wanda na fara gani wanda ya tsayar da abubuwa da dama a duniya. So jama'a, ni babbar shawara ta a nan, ina shawarta, ina ba wa mabiyana da kuma mutane baki ɗaya shawarar cewar wannan abu da ya taho ƙalubale ne da yake buƙatar addu'a na farko kenan. So mutane kuma akwai masana wanda su Allah ya hore musu ilimin da za su sanar da yadda za a kare kai daga kamuwa daga cutar, sannan kuma za su sanar da yadda in an kamu da ita za a killace kada a shafa wasu ko kuma a samu sauƙi. Shine kamar yawanci sukan ba da shawara wajen wanke hannu ko da an yi musabaha, kada ka ce addini ai gaisuwa ce shine ka a'a, duk akwai wannan, amma an ba a manta ba Annabi ma ya yi amfani da likitoci. So kan mi taurin kai a wannan, addu'a ita ce jigon komai, amma a kula da wanke hannu, sannan kuma a kula da in an ji ma'ana mai ake cewa symptom, kaman alamunta, a je asibiti a tabbatar da gwaje. So lokacin da kuma ka gane hakan, so a ji tsoron Allah sai a kiyaye shiga mutane saboda kada a shafa musu. Wannan ni ina ga ita ce shawarar da zan bawa al'umma baki ɗaya.
Tun daga ƙuruciyata har izuwa girmana har izuwa yanzu da na mallaki hankalin kaina, ban taɓa jin labarin cuta mai rikitarwa mai tayarwa al'umma hankali kamar coronavirus ba. Coronavirus gaskiya ce. Me ya rage mana? Duk hanyoyin da masana suka faɗa domin kiyaye lafiyoyinmu da kuma na 'yan uwanmu, ya kamata mu bi su sau da ƙafa domin mu samu al'umma ingantacciya. Mu yawaita wanke hannuwanmu da sanitizer. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyar da za mu iya kiyaye kanmu domin kamuwa da wannan cuta ta coronavirus. Idan masana sun ba mu shawarwari domin ƙauracewa cikin cuɗanya da yawan jama'a, mu yi ƙoƙari mu bi wannan, domin shi ma yakan magance wannan yaɗuwar cuta. Sannan ga waɗanda aka gano cewar suna ɗauke da wannan cutar, su killace kansu domin kada su yaɗa wa raguwar al'umma ta shafe su. Sannan su bi shawarwarin likitoci domin magance wannan matsala. Ni ma ina wanke hannuwana a kan kari domin kariya ga wannan cutar coronavirus. Al'umma, ina roƙonku da kuma ku ringa yi domin mu gudu tare mu tsira tare. Naku ne Nuhu Abdullahi.
Sautin kasan kana wajen tilisin.
Ya Allah, muna roƙonka da mafiya kyawun sunayenka, ka kawar mana da wannan matsala kuma ka kare mu daga afkawa cikinta, domin ba mu da wani ƙarfi ko dabara sai daga gurinka ya Allah.
Allah ka tabbatar mana da alkhairi, amin. Ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.
Wajen we are
Tashar Kundin Shahara.